Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
To jama'a, assalamu alaikum. Yau ina son in yi tunatarwa ko in yi jan hankali bisa kan 'yan uwanmu 'yan Nijar, lokacin da wasu daga cikinmu wato suke yin kuɗin goro, suke haɗa al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, wato suna zagin su. Wato wannan abun babu adalci a ciki. Daga cikinmu akwai wanda za ka jin ya ce duk wani ɗan Najeriya idan ya haifi uwarshi da uban shi kaza ne, ko ya ce kaza. Kaga duk mutumin da ya fito yake irin wannan maganar, ka ɗauke shi a cikin mizani, wato koko sikeli, wato na mahaukata, ka jewa shi a ciki. Ba yanda za a ce shugaban ƙasa guda ɗaya ya ja ma al'umman wannan ƙasar zagi ranka ta kaf, kamar lokacin da Bazoum ya mulke mu, ko lokacin da Muhammadu Isu ya zo ya wakilce mu ya tafi ƙasar Faransa, lokacin da aka zagi Annabi Muhammad Isu ya tafi ya je ba da kariya. Yanzu wannan abin zai sa al'ummar wata ƙasa ta fito ta dinga kallon ƙasar Nijar ranka ta kaf, ta dinga zagin su, ce ai ƙasar Nijar mutane ne arna ko kafirai ko ba musulmin ƙwarai ba ne ba, saboda an zagi Annabi, shugaban ƙasarsu ya je ya ba da kariya. Kuna ganin duk wanda ya mana wannan abin ya mana adalci? Alhalin mu al'umma dubbai koko miliyoyi daga cikinmu, mu kan kanmu wannan abin da ya yi, wato mu ma mun fito mun caccake shi. Kuna ganin cewa idan mutum ya zo mana kuɗin goro ya hukunta shugaban ƙasarmu kamar yanda zai zuwa ya hukunta mu, anya mutum ya mana adalci? Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya wannan Bola Tinubu, duk abin da yake zuwa ya yi baya yi da yawun 'yan arewacin Najeriya, yana yi ne a gaban kansa, tun da gwamnatin su gwamnati ta zalunci. Kuma yanda ya tsane mu koko yanda mu yake son ya kashe al'ummar Nijar, haka yake son ya kashe al'ummar Arewa, balma yana kashe su, tunda ya yi gwamna ya kashe 'yan arewacin Najeriya mutane ɗaruruwa, ya jikkita ɗaruruwa, shi wannan Bola Tinubu. Amma abin yana mana zahi, mutum ka zo ka kalli 'yan arewacin Najeriya talakawansu, wanda ko da gwamnan su ne ya je ya abu bai dace ba a ce mun hukunta su da abin da gwamnan su yi. Su talakawan za ku dinga kallo, ba wai ku dinga kallon siyasar su ba. Dan siyasar Najeriya daban, sannan kuma al'umman Najeriya daban. Ba yiwuwa mu zo mu kalli wa'annan mutanen, mu zo mu masu kuɗin goro, mu zo mu wato mu zo mu haɗa su, wanda ku kun san da cewa daga cikin talakawan Najeriya, ko muna so ko ba musu, wannan mutanen akwai mutanen ƙwarai daga cikinsu. Bal wasu ma daga cikinsu, wallahi wasu daga cikinsu wasu 'yan aljanna ne, tun daga duniyar nan Allah ya ba su aljanna. Su waye ba mu san su ba, Allah ya bar mu kanshi sani. Dan duniya akwai wani da kake gani ya riga ya gama aikinsa, mutuwa kawai yake jira. Yanzu ku haɗa wasu daga cikin wanda 'yan aljanna ne, ku musu kuɗin goro, ku zage su, ku zagi iyayensu. Yanzu kuna ganin cewa akwai aiki hankali a ciki? Kuma a nan midiya muna gani akwai ire-iren su Ali Sawaga, wanda mutane ne masu adalci, kusan kullum in suka tashi bayani suna yi suna aunawa. Ba mu taɓa jin su ba sun fito, ko da ko wani ɗan Nijar ya fito ya haɗa su ya masu kuɗin goro, ba za ka taɓa jin su irin su Ali Sawaga ba sun fito sun ce ai mutanen Nijar kaza ne. Ba za su taɓa yin haka nan ba. A matsayinsu ne, a matsayinsu wato na mutane masu hankali, masu tantancewa. Ya kamata a ce daga cikin mu ma a dinga samun mutane wanda suke da irin wannan adalci. Ba yiwuwa mutane ka zo ka kalli ƙasa guda, wanda ya muku abu ku zage shi, in shi za ku zagi, wanda ya muku abu shi za ku nufa. Gwamnatin Najeriya taɓa ku, in kun tashi ku taɓa gwamnatin Najeriya. Tun da su kan kansu gwamnatin Najeriya ba san 'yan arewacin Najeriya ba suke, yanda ba sa son mu haka su ma ba sa son su. Yanda mu muke yaƙi da su, su ma haka daga cikinsu muna ganin talakawansu sun fito su ma suna yaƙar su. Amma zagi mu saka al'umma guda, wato in kana so ka ga wautan mutum, ka ga rashin hankalin mutum, ka ga mutumin da zai zo wa ya haɗa mutane kaf ya kasa warewa, ya zo ya zage su. Nan za ka gane cewa wai wane mai hankali ne ko ko mahaukaci ne. Saboda wannan aiki ne na shirme.
Ina ja hankali kuma ina tunatarwa, wato fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kai tunatarwa domin tunatarwa tana amfanin mu'mini. In ana son a gane mutum mai hankali ne, dan saboda yanzu wannan duniya, wato Allah ya riga ya yi wasu da yawa kamar wasu mahaukata ne a cikin riga. Shi kuma a halin yanzu baka gane cewa wane wato bai da hankali, wallahi sai ya buɗe baki ya magana. Idan mutum ya buɗe baki ya magana, nan za gane cewa wane yana da hankali ko bai da hankali. Ba yanda za in zo kawai dan nasa riga mai kyau, kawai in zo in yi zauna ci na ƙoshi, kawai shugaban ƙasar Najeriya ya wani abu, kawai sai in haɗa al'ummar Najeriya in zaga. Idan na yi haka nan, wato ina ganin ban yi adalci ba, kuma na yi wato tantagaryar rashin hankali. Ubangiji Allah ka shirye mu.